Masu kallo, barkanku da warhaka. Ƙasar Sin ta fara gwajin tsarin masana'antu mai alaƙa da fasahar sadarwa ta 5G a wasu biranenta guda 10. Bari mu leƙa mu gani a cikin shirinmu na yau. An ce ƙasar Sin ta ƙaddamar da matakin ne don gaggauta yin amfani da fasahar 5G a ƙarin fannonin masana'antu, inda a cikin biranen da aka fara aiwatar da gwajin akwai Nanjing da Wuhan da Suzhou da Guangzhou da dai sauransu. Kana an sanar da matakin da aka ɗauka ne a kwanan nan wajen taron yanar gizo ko intanet mai nasaba da masana'antu da ya gudana a birnin Wuhan na ƙasar. Banda haka, an ce ayyukan gwajin da za a yi sun haɗa da raya ɓangaren masana'antu da samar da ƙirƙire-ƙirƙire duk bisa sabbin fasahohin sadarwa na 5G. Madalla, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da ta sada ni da ku, ni Bello Wang ke cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.